صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Imamul Mahdi Muntazar. Kamar yadda kuka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Sheikh Yusuf Judi. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda dai kuka gani malam yana tare da mu. To insha Allah, kamar yadda aka saba, sai a dakace mu, insha Allah za mu je mu dawo.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallonmu, idan ba a manta ba, a satin da ya gabata malam yana mana karatu ne akan hadisai na Imamul Mahdi da kuma tawaturinsu, wanda malam ya yi karatu sosai a cikin wannan fage. To kuma insha Allahu, kamar yadda kuka ga malam yana tare da mu, insha Allah zan so malam ya yi mana hulasa ko kuma ya yi mana takaitaccen bayani dangance da karatun da ya gabata. Insha Allah, akar makala, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
فرجهم.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, muna bahasi ne akan cewa akwai mahadi a cikin wannan al'umma ɗin ko babu. A zaman da ya gabata, a dunkule mun tabbatar da cewa hadisai sun gangaro daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma hadisai masu yawan gaske, ta yadda duk mutumin da ya yi bibiyi waɗannan hadisan zai samu yaƙinin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar ko ya faɗi cewa akwai mahadi a cikin wannan al'umma ɗin. Wannan maganar da kuma nake faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar da cewa akwai mahadi a cikin wannan al'umma ɗin, wani abu ne da makarantun da muke da su a musulunci suka yi ittifaki a kansa. Makarantar mabiya Ahlul Baita alaihi salam da makarantar Ahlus Sunna da Salafiyya, Wahabiyya, Izala bainal qausaini, duka sun yarda cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tabbas kada'an ya faɗi cewa za a yi mahadi a cikin wannan al'umma ɗin. Mun kawo zantukan malamai da suke tabbatar da cewa hadisan da suka gangaro daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan cewa za a yi mahadi alaihi salam hadisai ne mutawatirai. Illa kawai saboda ƙara ƙarfafawa da kuma matlabi ɗin da muka yi bayani ya ƙara bayyana a fili, babu laifi mu ambaci sunayen malaman da suka yi ikirari, suka bayyana a fili a ƙarara cewa lallai hadisan da suka gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam masu tabbatar da cewa za a yi Imam Mahadi alaihi salam hadisai ne mutawatirai. Babu shakka mafi yawan malaman da suka yi rubuce-rubuce a kan Imam Mahadi alaihi salam, za ka tarar da sun yi iya ƙoƙarinsu su tattara sunayen malaman da Suka ce hadisan da suka gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadisai ne mutawatirai. Babu laifi mu nakalto abinda mai littafin Asalatul Mahdawiyya fil Islam ya faɗi, wato mu kawo sunayen da ya kawo. Sai dai ba za mu tsaya kawo masadir ɗin da ya kawo ba, a duba littafi kaza, amma duk mutumin da ya kawo sunan shi yakan faɗi a ina ne shi wannan malamin ya ɗauko maganar shi na cewa ya faɗi cewa hadisan za a yi Mahadi alaihi salam wasu hadisai ne tabbatattu da babu shakka ba kokwanto cewa lallai sun gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za a taimaka a haska muna ibararsa. Yake cewa al-mu'tarifuna bi tawatur ahadith al-mahdi al-muntazar alaihi salam wa hatamiyyati suduriha. Mutanen da suka yi itirafi da cewa lalle hadisan Mahdi Muntazar mutawatirai ne kuma tabbatattu ne. Na farko ya ce Abul Hassan Muhammad ibn Husayn al-Abiri al-Sijistani, wafatinsa shekara ta 363. Mutum na biyu Alhafiz Muhammad Yusuf al-Ganji al-Shafi'i, wafatinsa shekara ta 658. Mutum na uku Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad al-Qurtubi, wafatinsa shekara ta 691. Mutum na huɗu Alhafiz Jamaluddin Almazzi, shekara ta 742. Na biyar Ibn Qayyim Aljauziya Alhambali, shekara ta 751. Na shidda Ibn Hajar Al-Asqalani, shekara ta 852. Mutum na bakwai Shamsuddin As-Sakhawi, shekara ta 902. Mutum na takwas Jalaluddin Abdulrahman As-Suyuti, shekara ta 911. Mutum na tara Ibn Hajar Al-Haythami, shekara ta 974. Mutum na 10 a Sheikh Mar'i Ibn Yusuf Alhambali, na faɗi sunan nashi daidai, shekara ta 1033. Na 11 Abu Zaidun Abdulrahman ibn Abdulkadir Alfasi, shekara ta 1092. Na 12 Muhammad ibn Abdulrasul Albarzanji, shekara ta 1103. Na 13 Muhammad ibn Abdulbaki Az-Zurqani Al-Maliki, shekara ta 1122. Na 14 a Sheikh Muhammad ibn Qasim ibn Muhammad Al-Maliki, shekara ta 1182. Na 15 Abul Ala Idris ibn Muhammad ibn Idris Al-Husaini Al-Iraqi Al-Fasi, shekara 1183. Na 16 a Sheikh Muhammad ibn Ahmad As-Safarini Al-Hambali, shekara ta 1488. Na 17 a Sheikh Muhammad ibn Ali As-Sabbani, shekara ta 1206. Na 18 Alqadi Muhammad ibn Ali Ash-Shawkani, shekara ta 1250. Na 19 Mu'min ibn Husayn Ash-Shabalanji, shekara 1291. Na 20 Sulaiman ibn Ibrahim Al-Qanduzi Al-Hanafi, shekara 1294. Na 21 Ahmad ibn Zaini Dahlan, Mufti Shafi'i, a shekara ta 1304. Na 22 Sayyid Muhammad Siddiq Hassan Al-Qannawaji Al-Bukhari, shekara ta 1307. Na 23 Muhammad Al-Balbisi, na faɗi sunan nashi daidai, Ibn Muhammad ibn Ahmad Al-Husaini Al-Shafi'i Al-Misri, shekara ta 1308. Na 24 Abu Abdullahi ibn Muhammad Ja'far Al-Kattani Al-Maliki, shekara ta 1445. Na 25 Al-Mubarak Furi, shekara ta 1453. Na 26 a Sheikh Muhammad Khadir Hussein Al-Misri, shekara ta 1477. Na 27 Abul Faid السيد أحمد بن محمد الصديق الغماري الحسيني الأزهري الشافعي المغربي، shekara ta 1380. Na 28 a Sheikh Nasiruddin Albani, wanda ya rubuta littafin zamani ɗaya yake da Allama Albani, kawai sai ya ce malamin wannan zamanin. Na 29 shine a Sheikh Safa'uddin Alu Sheikh Al-Iraqi. Na 30 a Sheikh Abdul Muhsin ibn Hamad Al-Abbad, Mun karanta ibarar shi a zaman da ta gabata. Na 31, Abul Fadl Abdullahi ibn Muhammad ibn Siddiq al-Husaini al-Idrisi. Na 32, a Sheikh Hamud ibn Abdullahi at-Tuwaijari, shi ma mutumin zamanin wanda ya rubuta littafin ne. Na 33 shine a Sheikh Abdulaziz ibn Abdullah ibn Baz, shi ma mu'asir mutumin zamanin wanda ya rubuta littafin ne. Na 34 shine a Dr. Abdulhalim An-Najjar. Waɗannan a dunkule su ne malamai 34 da hannun marubucin wannan littafin ya zama cewa ya iya kai ga zantukansu, waɗanda duk cikarsu suna cewa hadisan da suka gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan cewa za a yi mahadi a cikin wannan al'umma hadisai ne mutawatirai, hadisai ne da ba wani mutum da zai bibiye su face sai ya samu yaƙini cewa tabbas ƙada'an lallai alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi cewa za a yi mahadi alaihi salam. Wannan maganar a ina ta zo? Za a haska mana sunan littafi ɗin, Asalatul Mahadawiyya fil Islam, marubucin littafin Alfaqih Al-Imani Al-Mahdi, bugun Mu'assasatul Ma'arif Al-Islamiyya, Qum, Iran, shekara ta 1420, bugu na farko shekara ta a shafi na 57 zuwa na shafi na 64. Idan aka koma mu wannan littafin, zai faɗi manazarta da littattafan da ya ɗauko zantukan waɗannan malaman. Duk lokacin da ya faɗi malami, yakan faɗi a ina ne ya ɗauko zancen wannan malamin, wanda yake nuna cewa hadisan Mahadi alaihi salam hadisai ne mutawatirai. Wannan sannan idan muka koma ma marubucin littafin da muka nakalto, wanda ya kawo sunayen sahabban da suka nakalto hadisan Mahadi alaihi salam, shi ma ya kawo kusan mutum 30 waɗanda suka faɗi cewa hadisan Mahadi alaihi salam mutawatirai ne. Wato a dunkule, ba mubalaga ba cika baki, zan iya cewa duk mutumin da ya rubutu akan Mahadi alaihi salam, musamman waɗanda suka yi rubutu a wannan zamanin ko kusa da wannan zamanin, zaka ga sun yi iya ƙoƙarin su gurin kawo sunayen malaman da suka ce hadisan Mahadi alaihi salam tabbatattu ne, ba shakka, ba kokonto, ba shubha, ba raibu, ba iskali, cewa lalle sun gangaro daga alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka, Malam Mustapha, wannan idan muka yi la'akari da shi zai takaita muna zance cewa wani tabbataccen abu ne a duniyar karatu cewa hadisan Mahadi alaihi salam mutawatirai ne, ba shakka ba kokwanto, sun gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa ba shakka ba kokwanto alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi cewa za a yi Mahadi
a cikin wannan al'umman kenan.
Malam Mustapha, malaman ba iyanan suka tsaya ba. Malamai sun ware littattafai da sunan bahasi akan Mahadi. Marubucin littafin da muka faɗi a Salatul Mahadawiyya ya tattara kusan littafi kama daga littafi har ya zuwa ga risala, mu ce littattafai, risala ban san me zan ce mata da Hausa ba, littattafai, Malam Mustapha, la aƙalla ya tattara kusan littafi sama da 150 malamai suka rubuta da sunan magana kawai akan Mahadi alaihi salam.
waɗanda suka yi magana
Babu laifi mu naƙalto abinda malamin salafiya ya naƙalto, la aƙalla ya zama cewa mun tabbatar da cewa wani abu ne da dukkan marubuta da suka yi bahasi akan Mahadi alaihi salam suka yi ishara da nuni ya zuwa gare shi. Za a taimaka a haska muna wannan ibara ɗin ta da ɗaya daga cikin malaman salafiya yake cewa: "Athalithu dhikrun li ba'd alladhina allafaw kutuban fi sha'anil Mahdi." Kaga zai yi bayani ne, zai faɗi sunayen wasu da suka rubuta littattafai akan Mahadi alaihi salam. Kaga shi ma ya ce Wasu daga ciki ne zai ambata.
Kenan ba duka bane.
Ba duka bane, da ya zama littafin nashi ɗan ƙaramin littafi ne, ta yadda yake ma wani lokaci makala ɗin an buga ta ne a mujalla, saboda haka rubutun da ya yi baya da yawa, saboda haka ya yi iya ƙoƙari ya zama ya taƙaita.
Waɗansu dai ne
Saboda haka yake cewa malami na farko za a haska muna, yake malami na farko Abubakar ibn Abi Khaythama Az-Zuhair ibn Harb.
Harb, na'am.
Na biyu Alhafiz Abu Na'im.
Na'im.
Na uku As-Suwiti. Na huɗu Alhafiz Imaduddin Ibn Kasir. Na biyar, malami na biyar ya ce Alfaqih Ibn Hajar Al-Makki. Malami na shidda Ali Al-Muttaqi Al-Hindi sahibu Kanzil Ummal. Malami na bakwai Mulla Ali Al-Qari. Malami na takwas Mar'i ibn Yusuf Al-Hanbali, na karanta sunan nashi daidai. Malami na tara Al-Qadi Muhammad ibn Ali Ash-Shawkani. Malami na 10 Al-Amir Muhammad ibn Ismail As-San'ani sahibu Subul Salam. Waɗannan su ne malaman da ya kawo a dunkule a taƙaice, wanda kowannensu ya rubuta littafi da sunan Imam Mahdi alaihi salam.
Imam Mahdi alaihi salam.
Wanda in muka hada da abin da marubucin Asalatul Mahadawiya ya kawo, kusan malami Kaga ba waɗancan malaman ba, shi mai marubucin Asalatul Mahadawiya ya kawo littafi sama da 150 da wani abu, Malam Mustapha.
Wancan 34 ga wannan 10.
Sunayen malamai da suka rubuta littafi, kama daga littafi kammalalle da risala da makalolin da za a iya kiransu littafi a Hausa, ya kawo sunayen malami 150 da wani abu. Amma ko a iya wannan da shi malamin salafiyar ya kawo muka takaita, ya wadatar ya nuna cewa lalle magana akan Mahadi alaihi salam wani abu ne tabbatacce a gurin malamai.
Wata magana ce tabbatacce Kuma sananne.
Ba shakka duk wani mutumin da yake shakka kan samuwar Mahadi kada'an jahili ne, ko da ko yana da'awar karatu. In ba mu ce mishi jahili ba, la aƙalla in muka ɗan sassauto mu ce malami ne da ya yi karatu amma bai fahimci ba.
ci karatun shi Ba, na'am.
Kaga la aƙalla ka wani ya ce ai wane a Ibnu Khaldun ma ya faɗi. La aƙalla za mu ce mutum ne da bai fahimci karatu ba.
Kawai dai sunan ya karanta ne, amma dai bai gane ba.
Ya karanta ne amma bai fahimci karatu ba. Wa illa duk mutumin da ya bibiyi hadisai, ya yi musu karatu na tanatsu da idon basira, zai samu yaƙinan cewa maganar za a yi Mahadi wani abu ne tabbatacce, babu shakka ba kokwanto a kansa.
To Akramakallah, za ku ga waɗansu sun yi karatun ma kuma sun gane cewa lallai akwai Mahadin kuma sun yarda da hakanan, sai dai ta'asubanci yakan ɗauke su su ƙi magana a kan shi, ina jin.
Eh to malam, kaga wannan su Allah subhanahu wa ta'ala gobe kiyama za su yi ma Allah subhanahu wa ta'ala bayanin me yasa ba su yi bayani ba.
Ba su faɗi ba.
Idan akwai buƙatar su faɗi ba su gaya ma al'umma ba, kaga wannan za su yi bayani.
Sosai.
Amma dai da sunan karatu da ilimi, mutum ya yi inkarin da musun samuwar Mahadi alaihi salam, ɗayan biyu ne: ko dai mu ce jahili ne, ko bai fahimci karatu ba. In kuma duka ba mu kira shi da wannan ba, mu ce ta'assubanci da san rai yake damunsu. Wannan kuma gara jahili da kuma wanda bai fahimci karatu ba, saboda wannan ya san gaskiya Amma ya take ta.
Da shi ma ya ƙi faɗinta.
Malam Mustapha, wannan magana ɗin ta malamin salafiya a ina ta zo? Za a taimaka a haska mana sunan littafin shi, Aqidatu Ahli Sunna wal Athar fil Mahdi al Muntazar, marubucin littafin Allama Sheikh Abdul Muhsin Ibn Hamad Al Abbad, Maktabatu Sunna, bugu na farko, shekara ta 1416. Idan aka koma al'amur thalith ɗin da muka faɗi, za a ga sunayen waɗannan mutanen da ya ambata. Wannan a dunkule a taƙaice, Malam Mustapha, za mu iya cewa mun kammala magana akan cewa lallai akwai Mahadi a cikin wannan al'umma, ko kuma ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahayun yuha, ya faɗi cewa lallai wannan al'ummar tana da Mahadi, wanda kuma duka al'umman musulmai da suke karɓa sunan malanta da ɗalibai da waɗanda suka bibiya hadisai sun tabbatar cewa tabbas.
Alaihi salam.
A cikin wannan al'ummar akwai Mahadi alaihi salam. Wannan a dunkula a taƙaice kan abin da ya shafi cewa wannan al'ummar tana da Mahadi alaihi salam.
To masha Allahu, masu kallo, kun dai ji bayani a taƙaice dangance da karatun da ya gabata. Fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu. To akar makalla, sai tambayan mu na gaba. Akwai waɗanda suke cewa ba wani mahadi da ake magana a cikin wannan zamani face Isa alaihi salam, kinan cewa da Annabi Isa dan Maryam alaihi salam. To shi wannan hadisi mai inganci ne?
To Malam Mustapha, tun da yanzu mun tabbatar cewa a mahangar dukan al'umman musulmai da suke karɓa sunan malanta ko suke karɓa sunan waɗanda suka fahimci karatu, sun tabbatar da cewa akwai Mahadi alaihi salam a cikin wannan al'umma ɗin. Illa kawai tambayar da za ta zo a ƙwaƙwalen ɗalibai shine, amma akwai hadisin da ya zo cewa an ce wai Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba Mahadi sai dai Annabi Isa alaihi salam, wanda wannan hadisin yana ishara da nuni da cewa wannan al'ummar ba ta da Mahadi alai, wato ba wani mutum mai suna Mahadi a cikin wannan al'umma. Hadisan da suka faɗi Mahadi za a ɗabbaƙa su ne akan Annabi Isa alaihi salam. Wato kalma al-Mahadi sifa ce ta Annabi Isa alaihi salam, ko mu ce laƙabi ne na Annabi Isa alaihi salam. Kafin mu ce komai, za a taimaka a haska muna wannan hadisi ɗin. Hadisi mai namba 4039 yake cewa haddathana Yunus Ibnu Abdul A'la.
Na'am.
Haddathana Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i.
Na'am.
Haddathani Muhammad ibn Khalid al-Janadi.
Na'am.
An Aban ibn Salih an al-Hasan an Anas ibn Malik.
Na'am.
Anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala la yazdadu al-amru illa shidda.
Na'am.
Wala ad-dunya illa idbaran.
Na'am.
Wala an-nasu illa shuhha.
Na'am.
Wala taqumu as-sa'a illa ala shararin nasi.
Na'am.
Wala al-mahdi illa Isa ibn Maryam.
Na'am.
Wannan hadisi din yake cewa Yunus ibn Abdul A'la, ana wala Allah na dan saba ma ka'ida, mafi yawa bana karanta isnadi in na zo karanta hadisi.
Na'am, kukan Karanta hadisi.
Amma wannan karon akwai buƙatar mu karanta isnadi din.
Na'am.
Yake cewa Yunus ibn Abdul A'la ya ba mu labari. Haddasana Muhammad ibn Idris Ash-Shafi. Imamu Shafi'i Muhammad ibn Idris, Imamu Shafi'i ya ba mu labari. Muhammad ibn Khalid Al-Janadi ya ba mu labari, shi kuma daga Aban ibn Saleh, daga Al-Hasan Al-Basri, shi kuma daga Anas ibn Malik, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la yazdadu al-amru illa shidda.
Na'am.
Riko da addini zai zama cewa duk mutumin da ya riko da addini zai zama ba abin da zai ƙara face tsanani. Al'amari na riko da addini ba zai ƙara wani abu ba face tsanani, saboda ƙarancin masu riko da addinin da kuma yawan masu inkari da ƙin riko da addini.
Tsanani, na'am. Da kuma kai ma musuluncin hari. Na'am.
Ya ce wala duniya illa idbaran. Ita haka ita ma duniya ba abin da za ta ƙara illa ƙara taɓarɓarewa da rashin ci gaba.
Na'am.
Walan nasu illa shuha.
Na'am.
Mutane su ma ba abin da za su ƙara face ruwa.
Ruwa, na'am.
Wala taqumu sa'a, ƙiyama ba za ta tsayu ba illa ala ashararin nasi, sai akan mutanen da suke ashararai.
Na'am. Na'am.
Ya ce walal mahadi, babu mahadi illa Isa ibn Maryam, face Isa alaihi salam.
Na'am.
Kaga in muka kalli wannan hadisin yana nuni da cewa babu mahadi amma dai akwai Isa alaihi salam.
sai Isa, Na'am.
Wannan abin da ya shafi wannan hadisin, mai ta'aliki a kan littafin musamman da ya zama akwai ƙila waƙala a kan hadisi ɗin, saboda haka sai ya yi ƙoƙari iya abin da zai iya yiwuwa ya zama cewa ya warware ƙila waƙalan da yake akan wannan hadisi ɗin. Za a taimaka mana cikon ibara ɗin, ga ta nan da rubutu bula. Ya ce fi zawa'id قال الحاكم في المستدرك بعد أن روى هذا المتن بهذا الإسناد Hadha hadithun yu'addu fi ifrad shafi'i وليس كذلك فقد حدث به غيره وقد بسط السيوطي القول فيه.
Na'am. Na'am.
وخلاصة ما نقل عن الحافظ عماد الدين ابن كثير أنه قال: هذا حديث مشهور بمحمد بن خالد الجندي الصناني المؤذن شيخ الشافعي. وروى عنه غير واحد أيضا. وليس هو بمجهول، بل روي عن ابن معين أنه ثقة. Wannan mai ta'aliki ɗin yake cewa a cikin Zawa'id, Alhakim Annaishaburi a cikin Almustadrak, bayan ya ruwaici matanin wannan hadisin da wannan isnadin da muka karanta, yake cewa wannan hadisin yana daga cikin abubuwan da Shafi'i yake banta da su. Wato malamai ba su ruwaici wannan hadisin ba, Imamu Shafi'i ne kawai aka ce ya ruwaici wannan hadisin. Wanda kaga a farkon al'amari Alhakim Annaishaburi ya yarda cewa wannan hadisin ya gangaro daga Imamu
Shafi'i. Na'am.
Mai ta'alikin yake cewa walaisa kazalika, abinda shi Alhakim ya faɗi ba haka ba ne. Ba Shafi'i ne kawai ya ruwaici wannan hadisin ba. Faƙad haddasa bihi gairuhu, wani shi ma ya faɗi wannan hadisin. Saboda haka idan Alhakim yana ganin ishkaliyar wannan hadisin shine kawai Shafi'i ya ruwaice shi, ya sani cewa ba kawai Imamu Shafi'i ya ruwaici wannan hadisin ba.
Na'am, to ba Shafi'i bane.
Ya ce hakika kuma Al'imamu Suyuti ya yi bayani akan wannan hadisi ɗin, amma mai Imamu Suyuti ya faɗi a kai a nan shi mai ta'alikin bai kawo ba.
Bai naƙalto shi ba,
Ya ce khulasa, a dunkule, takaitaccen bayanin da aka nakalto daga Alhafiz Imaduddin Ibn Kathir, ya ce wannan hadisin shahararre ne ta hanyar Muhammad ibn Khalid Aljanadi, wanda yake mu'azzin ne kuma malami ne na Imamu Shafi'i.
Shafi'i, na'am.
Ya ce kuma wani ba mutum ɗaya ba ma sun ruwaici wannan hadisi ɗin. Ya ce sannan kuma ba fa majhuli ba ne, shi malamin Shafi'i ba wai wani mutum ne da yake majhuli ba, tunda ya ce warawa anhu ghairu wahidin aidan, mutane da ba mutum ɗaya ba sun ruwaici hadisi daga shi malamin Shafi'i, wato Ibn Khalid Aljanadi, wake cewa walaisa huwa bi majhulin. Saboda haka shi malamin Imamu Shafi'i ba majhuli ba ne, saboda akwai malaman da suka ce majhuli ne, ba a san kowa ne.
Ba a san kowa ne.
Saboda haka ba za su karɓi hadisin shi ba. Shi wannan mai ta'alikin yana so ya ce la, ba majhuli ba ne.
Wani mutum ne sananne.
Sanannen mutum ne, malamai da dama banda Imamu Shafi'i sun ruwaici hadisi a gurin shi. Ya ce balma an nakalto daga Ibn Mu'in, wanda duk mutumin da ya san Ibn Mu'in, yake da masaniya akan abin da ya shafi ilimin hadisi, ya san cewa Ibn Mu'in wani mutum ne mai tsanantawa akan abin da ya shafi karɓar hadisi. Ya ce to an ruwaita a gurin wannan mutumin mai tsanantawa annahu thiqatun, cewa shi wannan malami din na Shekhu Shafi'i, malamin Shafi'i, cewa
Siƙa ne, na'am.
Amintacce ne, za a iya karɓar magana daga gurin shi. Malam Mustapha, wannan ta'aliki ɗin wannan malamin, amma menene ta'aliki ɗin Allama Albani?
Na'am.
Za a taimaka a haska mana ibara ɗin, cikon ibara ɗin. Ƙala Shekul Albani da'ifun jiddan.
Na'am.
Illa jumlata as-sa'a fasahiha. Fasahiha.
Na'am.
A Sheikh Allama Albani yake cewa isnadin wannan hadisin da'ifun ne jiddan.
Na'am, ba bai ma takaita da da'ifu
Ba wai kawai yana da rauni ba ne, yana da rauni sosan gaske.
Na'am.
Ba abin da ya inganta a ciki face jumlar as-sa'a.
Cewa kiyama za ta tashi ne akan ashararan mutane, ya ce fasahihatun. Wannan jumla ɗin ita Ta inganta.
Ta inganta. Amma sauran abin da ya kawo
Amma duk sauran jumlolin da suka zo ba wani wanda ya inganta. Raunin nashi kuma rauni ne na gaske da ba zai yi mu yi mishi ba zai yi mu yi injibarin shi ba.
Na'am, ba zancen a yi injibari.
Ba zai yi a yi injibarin shi.
Na'am, duk da a wancan zaman da ya wuce kun ce akwai wani ka'ida da za a iya injibarin hadisi.
Sosai, ko da isnadin shi da Ifi ne, za a iya injibarin shi.
Kenan ko da da'if.
Amma wannan hadisin da'ifun ne jiddan, baya karɓar injibari, malam.
To masha Allah, akar makalla. Kafin mu je gaba, insha Allah za mu je hutu kamar yadda aka saba.
Insha Allah, Malam.
In muka dawo, insha Allah sai mu dora daga inda muka tsaya. To masha Allahu, masu kallon mu, da fatan dai wannan shirin ya gamsar da ku, kuma za ku kasance tare da mu. Za mu je hutu mu dawo insha Allah.
Allahu akbar mabuɗin waƙata.